Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘'yar Bariki, kashi na 5. Ki dai shiga da shirinki, kada a samu matsala, kai zo ya garkame ki. Me za a yi da wani aure ne? A cewar Hibba. Dalal ta yi dariya. Shegiya, kada ki manta shi ne ya haife ki, ko ki mance ga tamar ki sare mai kosai. Ko in tuna miki da ita ne. Dam, ƙirjin Baby ya buga. Jan farshen da ya fito daga bakin Dalal. Shewas ce ta katse tunaninta, Hibba ta ce: "Allah sarki uwata, hauka nake zan mance da ita. Kar ki ganna anan, duk wata sai na tura mata kuɗi ta akauntun ƙawata Balaraba. Ke ba don wannan mugun uban nawa ba, ai da wata rana sai dai ta gani na je ziyara. Kun san duk iskanci na fa bana manta da mahaifiyata." Baby ta shiru jikinta a sanyaye. Ita kamar sharbanta da ta uwar. Shekaru 2 kenan. Gwara ma mahaifinta tana da masaniya a kansa, amma ta tsane shi. Ta san kuma shi ma ya tsane ta. Wannan dalilin ne yasa babu wanda ya taɓa yunƙurin neman wani a cikinsu. Amma mahaifiyarta fa. Dalal ta ce, "A gwara a dinga yi ana tuna asali, ni kam sai dai na ce Allah ya ji ƙanna wa iyayen. Ita kokoko da ita muke ci muke sha, ina yawan zuwa gidanta a Kano kuma kun sani ai." Ga mamaki sai suka gama nan na hawaye ta ce, "Gara ku kuna ma da iyayen. Ni kuma idan ba ku manta ba ai tsintata aka yi a bola. Sai da ya zama wanda ya ɗauke ni ya riƙe ni har girma na shine mutumin na farko da ya so ma'aikata masha a da ni." Ta yi shiru tana sharar ƙwalla, kowannen su jiki a sanye ya tuno da abubuwan da ya shuɗe a rayuwarsa. Baby daga kwance ita ma hankalinta ta ji ya tashi, babu wacce ta tsaya a ranta kamar mahaifiyarta. Ta ji gaba ɗaya tana son ta je ta duba lafiyarta. Manal ta share hawaye ta miƙe. "In iska za ku tuno mana da baƙin labarin rayuwarmu. Mu tashi mu je shan ice cream, jakata a cike take." Saka murmushi domin babu wacce take da kuzarin yin dariya. Manal ta dubi Baby. "Za ki je ne?" Baby ta girgiza kai. "Ba na jin fita." Sun lura jikinta ya yi sanyi, tausayinta ya mamaye su, musamman ma Manal wacce a nan duniya ita kaɗai ce ta san labarin Baby Taslim. Ita kaɗai ce ta san tarihin rayuwarta don kafin su haɗu da kowa ita ta fara haɗuwa da ita. Baby Taslim ta soma haɗuwa da ita ne har ma ta sauke ta a gidanta. Haka suka fice suka bar ta a gida. A ranar Baby ta ci kuka sosai ba don komai ba sai don rashin sanin halin da mahaifiyar take ciki. Ƙarshe ta miƙe ta shiga ɗaki ta kwanta ba don tana jin bacci ba sai don kawai tunanin rayuwarta. Tafiya take yi da baya da baya tana kallonta yayin da ita kuwa take kwance duk fuskarta ta ɓaci da ƙuraje. Hannu take miƙo mata alamun tsayar da ita tana kuka tana ihu. "Ya ɗiyata, kada ki guje ni, kar ki bari cikin wannan halin, ki dawo gare ni." Amma kuma kash, maimakon ta dawo sai ta juya a guje za ta tafi. Ƙarar ta ji uwarta ta tayi ne ya sanya ta ita ma ta ƙwalla ihu kafin ta yi ta faɗa wata rijiya a wurin. A tsananin firgici Baby ta farka sakamakon wannan mafarki mai ruɗarwa da ta yi, gumi ya wanke fuskarta duk da esin da ke kunna a ɗakin tana sanyaya ɗakin. Sai haki take yi tamkar wacce ta yi gudu. Ta sanya hannu ta dafa ƙirjinta da ke dukan uku uku. Can kuma ta yi ta sauka da kan gada. Wani ɗan ƙaramin akwati ta ɗauko ta buɗe, hoto ne a ciki a cikin envelope. Nan ta zaro tana dubawa. Dattijuwa ce tare da yarinya mai shekaru 3 sai ɗan saurayi mai kimanin shekaru 11 a hoton, dukkaninsu suna dariya. Ta runguma hoton a ƙirjinta yayin da hawayenta suka ƙaru. Tausayin kanta ya dabaibaye ta, ta ji nan duniya ba ta sha'awar komai da ya wuce ta je ta ga mahaifiyarta. Tun hirar da suka yi a daren jiya da sama na hankalinta yake a tashi. Ta amince ba za ta taɓa samun nutsuwa ba har sai ta dangana kanta da mahaifiyarta. Anya za ta iya yafewa kanta kuwa? Wani irin yanayi mahaifiyarta ke ciki? Za ta karɓe ta ko kuma ba za ta karɓe ta ba? Waɗannan su ne tambayoyin da suka dankare a zuciyarta suka hana ta wani kyakkyawan tunanin da zai gamsar da ita bare ta samu ƙwarin gwiwa. Ƙarfe 10 na safiyar Asabar ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya ya feshe jikinsa da turaruka. Bai ɗauki komai ba sai ƙaramin trolley ɗinsa inda ya shirya kayan sawarsa. Sai da ya soma zuwa gidansu ya sallama da Daddy kafin ya je gidan Abba. Nan ma ya musu sallama, mahaifiyarsa ta bashi saƙo ya kai wa mahaifiyarta wato kakarsa, daga haka ya kama hanya. Zaune suke suna karyawa ba su ankara ba suka ta fito tana jan akwati. Ba jan akwatin ne ya fa ba su mamaki ba tunda sun saba tafiye-tafiyensu. Shigar da ke jikinta ne ya burge su kuma ta ba su mamaki. Dogon riga atamfa ce an yi mata dogon hannu. Maimakon ta ɗaura ɗan kwalin atamfar sai ta yafi mayafin fashmina a kanta. Sai ta zo kusa da su sannan ta dube su, fuskar ta babu wata kwalliya sai dai jan baki da hoda ta ɗan shafa kaɗan. "Zan iya tafiya ne amma insha Allah ba zan wuce kwana 3 ba, amanar gidana a hannunki sista." Ta faɗa tana duban Manal, murmushi ta yi kafin ta ce, "Kar ki samu damuwa baby, shigar ki ta mana kyau tamkar baki ba." Ta yi murmushi bata ce komai ba ta juya ta tafi. Babu wata wata ta faɗa motar ta shiga.
Duk da dai ba taɓa karambanin yin tuƙi mai nisa ba, yau tana son yi. Dole ta je ta ga mahaifiyarta kuma ta duba lafiyarta. Tsananin kewarta yana neman ya hana ta sukuni, ga fargaba abin da za ta tarar sakamakon mafarkin da ta yi a daren jiya. Tafe take kawai, sai dai dukkan hankalinta da tunaninta yana ga zantukan ƙarshe da ta yi da mahaifiyarta kafin su rabu. Na san ki yarinya kike mai basira da kula da kai. Kada ki sake ki bari shedan ya miki huɗu ba, Taslim. Ki bi matar babanki sau da ƙafa, ki yi biyayya ga mahaifinki, kada ki sanya damuwar komai a ranki. Na san Allah yana tare da ki. Hawayenta suka ƙara gudu yayin da ta ƙara ƙarfin gudunta. Fitar min daga gida, 'yar iska yarinya, kin ɓata wayanki. Ba za ki so ki ɓata min tarbiyyar yarana ba, shegiya. Ke kam ina kokonto anya ku ni ne ubanki? A zuciya ta kuma ƙara speed ɗin motarta, hawaye bai bar kwaranyo mata ba. Kin bani mamaki ƙanwata, kin ɓata wayanki. Har da kanki ki dinga kai kanki ɗakin namiji? Tar da wannan ɗabi'a taki. To wallahi ki bar mini gidana. Kuma kar ki kuskura ki je ga mahaifiyarmu, kar ki je ki kashe mata aure. Wallahi sai kin raina kanki idan kika je. Kin dai ji kunya, duniya ce daidai take da kowa. A fusace take tafiya, bata ankara ba motar ta kubce mata. Ta rasa yadda za ta yi ta tsayar da ita. Ta taka birki, sai dai bata san dalili ba birkin ya ki tsayuwa. Haka dai ta walawala har ta ƙumu da bishiya. Bata ƙara sanin duniyar take ba. Farkawa ta ganta kwance a gadon da ya fi kama da na asibiti. Ta tsarawa rubabban kwanon silin ɗin ido tana duba. Hannun ta yi ƙoƙarin ɗagawa da niyyar taɓa goshinta wanda yake sarawa tamkar zai faɗo. Sai dai wata irin azaba da hannunta ya sanya ta cizon leɓarta tana ‘yar ƙara kaɗan. Wannan ya jawo hankalinsa, yana zaune saman gadon da ke fuskantar nata yana danna wayarsa a ƙoƙarinsa na kiran gida domin kada su ji shiru. Ya dube ta nan da nan zuciyarsa ta yi sanyi, ya miƙe ya ƙara wurinta ya ce, "Sannu, ya jikin?" Ta wayo da ƙyar sakamakon ciwon kanta ta ji ya addabe ta. Ido kawai ta zuba mishi ba tare da ta ce komai ba. A zuciyarta mamaki kawai take yi, me yasa Allah yake yawan kawo mata shi a duk lokacin take neman taimako? Abin tambayar ma shine, ya aka ya zo nan? Kafin ta gama da tunaninta tuni ya juya ya fita. Minti ɗaya sai gashi da likita, likita ya ƙara so mata gwaje-gwaje kafin ya dube ta yana murmushi. "Sannu fa madam, yanzu menene ke damunki? Akwai wani abu bayan hannunki? Kina jin wani ciwo ne daban?" Baby ta ƙaƙalo murmushi kafin ta ɗaga hannu ta dafa kanta. "Oh sorry, bari na sanya nurse ta ƙara baki magungunanki. Yanzu zai daina, kin ci, sannu." Sai dai kafin nan ya juya yana duban sa. "A samu ta abin da za ta ci don bana zaton ta ci wani abu yau." Ya dubi baby wacce ta yi tsaye da ido tana kallon sa. Fuskar ta babu yabo babu fallasa, kamar dai wani tunani ne take yi daban. Ya ɗauke kansa ya maida ga likita yana mai gyaɗa mishi kai. Likitan yana fita ya bi bayan shi ba tare da ya ce masa uffan ba. Ta bi shi da kallo sannan ta kau da kanta tana tuna abin da ya faru har ya jawo mata hatsarin. Hawaye suka gangaro saman kuncinta. Ko kusa ba ta yi yunƙurin share su ba, sai ma ta bar su kai ta zuba suna ta shida ta. A haka har ya dawo ya same ta cikin wannan yanayin. Shigowarsa bai sa ta share su ba, a zahiri ma san bar san da wanzuwarsa ba. Lura da cewa ko kusa bar san da shigowarsa ba ne ya sa shi ƙara yin sallama sannan ya yi magana. "Taslim." Bar san lokacin da ta dube shi ba, haka kawai sai ta ji sanyi a ranta domin tuna take ba taɓa jin wanda ya iya kiran sunanta kamar shi ba. Ya kau da kansa yana mai buɗe ledojin, fuskarsa a ɗaure. "Tashi ki ɗan ci wannan." Ta miƙe da ƙyar ta zauna bayan ta sauke ƙafafuwanta da ke ciwo kaɗan kaɗan a ƙasa. Ba ce da shi komai ba, ta miƙe tana dafa gado. Banɗaki ta zagaya, can kuma sai ta fito. "Ko za ka taimaka min da brush da makilin, please?" Ya miƙe ya fita, sai gashi ya dawo ɗauke da su sabbi. Sai da tabbatar da tsaftar bakinta sannan ta fito. Maimakon ta iske shi sai ta iske nurse, da taimakonta ta ci abincin kaɗan ta sha yogurt ɗin da ya kawo mata kafin daga bisani ta sha magungunanta. Bayan nan ta yi mata godiya, nurse ɗin tana shirin fita ta tsaye da ita. "Dan Allah ƙarfe nawa ne? Ina son gabatar da sallar da ke kaina." Ta ba ta amsa. "A hajiya, yanzu haka ma isha'i ta kusa." Cike da mamaki, baby ta miƙe ta yi alwala ta fito. Rarraba idanuwa ta tsaya tana yi ganin babu wata dadduma ko kuma wani abu da za ta rufe jikinta da shi. Turo ƙofar da aka yi ya sanya ta waigawa. Suka ido huɗu da shi, ta sakar mishi murmushi, ya kau da kai. "Sannu Haris, dan Allah ina son na yi sallah ne." Wani irin kallo ya mata, ta kau da kanta. Ya jinjina kai bai ce uffan ba ya fita. Sai gashi ɗauke da akwatin kayanta da kuma dadduma da ke cikin motarsa. Ajiyewa ya kawai ya koma gefe ya tsaya domin yana son ganin ikon Allah. Ga mamakinsa sai ga ta fito da hijabi zumbulele ta sanya. Baki ya saki, har lokacin bai bar jifanta da kallon mamaki ba.
Ta lura da haka, murmushi ta ƙara yi mishi a karo na babu adadi. Ba ce mishi komai ba, ta soma ƙoƙarin shimfiɗa daddumar da hannunta na hagu wanda baya ciwo. Sai dai sai ta kasa. Babu zato ta ga hannuwansa sun kama mata. Ta dube shi, bai ko kalle ta ba. Yana gama shimfiɗawa ya kauce. Na gode. Ta furta a sanyaye. Salloli uku da ke kanta ta rama kafin ta zauna ta kwararo addu'o'i tana hawaye. A ƙarshe ta shafa. Tana shirin miƙewa aka soma kiraye-kirayen sallar isha'i, wannan ya sa Haris ficewa zuwa masallaci. Ita ma ta gabatar da sallar isha'i ta haɗa da shafa'i da wuturi. Na ma dai addu'a ta ta shafa, duk da irin raɗin da hannayenta ke yi bai sa ta ɗaga shi yayin addu'a ba. A nan kan daddumar ta zauna, ƙafafuwanta ta miƙe tana mai jingina kanta da bango. Ba ta fi mintuna ba Haris ya dawo da sallamarsa. Bakinta ya motsa alamun ta amsa, ya zauna gefen gado kafin ya soma magana. Na iyakar taimakon da nake ga ya dace ne a gare ki a matsayinki na 'yar uwa musulma da na sami kirai a hannun Allah na kaki asibiti. Alhamdulillah, tunda har sauƙi ya samu zan tafi, ga wayoyinki na. Ya sanya hannu a aljihu ya fiddo mata da su gami da ajiyewa a gefenta. Kina iya kiran ɗaya daga cikin abokanan harkarki. A nan babban asibitin ƙauyen ɗan fata kike. Batun motar ki kuma gaskiya ta samu matsala. Amma tana nan police station ɗin da ke gefen asibitin nan. Idan ya so idan kun tashi sai ku janye ta ku koma, na barki lafiya. Ya sanya hannu ya fiddo bandar ɗin kuɗi na 'yan 500 500 ya ajiye mata. Taraf ta riƙe hannunsa, da sauri ya dube ta. Hawayen da ya ga tana fitarwa ne ya sanya mishi jiki. Ta narkar da fuskarta tana mai maraice murya. Kada ka guje ni a wannan yanayin da nake ciki don Allah Haris. Babu wanda zai taimake ni kamar kai. Babu mai bani kulawar da ka bani. Da a ce ka san inda na nufa, da ba za ka bar ni a nan ba har sai ka yi ƙoƙarin sada ni da muradina. Ya ɗauke hannunsa ya koma ya zauna yana duban ta bai ce uffan ba. Duk tsawon rayuwata a bariki ban taɓa cin karo da mutumin da ya ƙoƙarin yi min faɗa akan wani abu da nake yi na baƙar rayuwar da na zaɓar wa kaina ba sai kai Haris. Ban taɓa fahimtar kuskuren da nake yi a rayuwata ba sai wannan lokacin da na kusan mutuwa ba tare da na kai ga neman gafarar Ubangiji game da ɓarnar da na jima ina aikatawa ba. Ta tsagaita game da sanya hannunta mara ciwo tana share hawayenta kafin ta dubi Haris wanda ya zuba mata ido kawai yana sauraron ta. Yana ta auna maganganunta ne kawai a zuciyarsa, wai gaskiya take faɗa ko dai shi ma barikin take yi mishi. Da wuya ka aminta da zance na, sai dai dan Allah ina neman alfarma a gare ka. Ka taimake ni kada ka bar ni a nan, ka amince na taso mu tafi, ka amince. Ta ƙarasa tana karyar da wuyan da gefe idanuwanta a ƙasa. Ya taɓa baki kafin ya girgiza kai ya ce, Ni ba ɗan bariki ba ne, sai dai na karanci halayyar ku. Ki sani Allah ba abun wasa ba ne. Yanzu idan kika ce za ki ƙarya da sunansa zai iya hukunta ki. Ba dan ni za ki tsorace shi ba Taslim, ban hana ki aikata masha ki ba. Sai dai wannan hatsarin da ya same ki ya kamata ya zama izina a gare ki. Da a ce mutuwa ta riske ki a daidai wannan lokacin, wani guzuri kika tarar da har ki ganin zai iya tseratar da ke daga azabar Allah? Ya ƙara girgiza kansa, baƙin ciki ƙarara da kuma tsana ya bayyana a saman fuskarsa. Kuna ganin kamar cinyewa ce ga ɗiya mace ta faɗa yawon bariki. Kuna kallon lamarin a matsayin wayewa, alhalin babu abin da za ku tsinta a ciki nan gaba sai baƙin ciki. Kuma idan mutuwa ta riske ku, haƙiƙa za ku yi nadama irin wacce ba ku taɓa yin ta a duniya ba. Darajar ɗiya mace shine ta kasance a ɗakin mijinta. Babu wani mutunci a zamantowar tamkar kasuwa wanda kowane kara da kiyashi zai shiga. Ya dakata sakamakon shi kukan Baby Taslim. Gaba ɗaya kukanta ya cika ɗakin. Gaba ɗaya a rayuwarsa ya tsani kuka, musamman ma na ɗiya mace. Yanzu yanzu ne zai ji zuciyarsa ta karaya. Wannan ya sanya shi miƙewa da sauri ya nufi hanyar fita. No Haris, please don't leave me alone, please. Bai ko juya ba ya fice daga ɗakin. Kuka sosai baby take yi, babu abin take tunanowa sai rayuwarta. Ji take yi tamkar ta tsuntsuwa ta ganta a gaban mahaifiyarta ta kwanta a jikinta. Da ƙyar ta share hawayenta, kasancewar cikin magungunan nurse ɗin ta bata hadda na bacci. Wannan ya sanya ta soma hamma tun tana korewa har da ya ɗauke ta a nan kan dadduma ba tare ta shirya masa ba. Sanyin asuba ne ya farkar da baby, duk shaidanci irin nata ba ta wasa da sallah. Ta miƙe tana mutsutsuka idanu sai lokacin ta tuno abin da ya faru. Tausayin kanta ya mamaye ta, ta miƙe ta zagaya banɗaki. Ta jima tana addu'o'i kafin ta miƙe ta ɗauki wayoyinta ta hau kan gado. A sannu ta shiga sarrafa ta tamkar ba ta so. Missed calls ɗin KB har shida a MTN ɗinta kenan, haka a Airtel ɗinta ma missed call ɗinsa har 10. Text message kashi-kashi har da na WhatsApp, duk tambayar tana ina. Ta sami call daga mommy ma da sauran ƙawayen nata, wato su Manal. Sai kuma sauran waɗanda ta ɗauke su a matsayin tarkace. Murmushi ta yi kafin ta kashewar gaba ɗayanta. Ta ƙura wa silin ido da niyyar ta yi bacci, tunanin Haris ya faɗo mata. Yanzu da gaske shikenan ya tafi ya barta?
Hawaye suka karanyo mata, haka ta tana tunani kafin bacci ya ƙara yin gaba da ita. Turo ƙofar da aka yi ne gami da sallama ya farka da ita daga baccin da take yi, ba don tana so ba, sai don kawai ya fusge ta. Idanuwa ciki ciki take duban su da manyan limsassun idanuwanta wanda suke a farke ma, balle kuma akwai bacci a tare da su, yaya za su kasance? Sai ta ƙara limshe su tana murmushi da azatan ta mafarki take yi ba gaske ba. Sai ta ƙara jin sautin ajiye leda a kusa da 'yar durowar gefenta, ta yi firgi ta buɗe ido tana zuba mishi su. Fuskar sa ɗaure ta babu alamun dariya. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Bace da ita komai ba ya ƙara ficewa. Bayan su tafi da kallo tana murmushi kafin ta ciji leɓanta. Tabbas Haris yana da kirki kuma yana da tausayi, mutumin kirki ne kuma hakika ustaz ne na hakika kamar yadda ke biya shaida mata. Ba taɓa tsammanin yana nan asibitin ba, ashe bai tafi ba sai yanzu da ya shigo ta gan shi. Ta miƙe ta janyo ledar, murmushi ta ganin jog ɗin ɗauke da ruwan shayi, daga gani kuma sabo ne, sai dai bata san daga inda ya zo ba, sai kuma kayan shayi. Miƙewa ta yi a sannu, zuwa lokacin banda hannunta da ke fama da shi babu inda yake mata ciwo. Wanka ta so mai kafin ta ɗaurin ƙirji ta fito. Kayan ta ɗauka a akwati ta koma ban ɗakin ta kimtsa. Riga da suka ta sanya 'yan kanti baƙaƙe an musu kwalliya da fari da bulu. Ta yafa mayafin fashmina a kanta. A dukkan kayanta ba ta da wani mayafi wadatacce. Tana shirin ninke wanda ta cire ne ma'aikaciyar lafiyan ta shigo. Suka sakawar junansu murmushi kafin ma'aikaciyar lafiyar ta ajiye kayan aikin nata akan gada. Sannu madam, bari na taimaka miki. A yanzu ba kada ki ce zaki dinga wahalar da wannan hannun naki, ki bi shi a sannu har ya warke. Ba musu baby ta zauna tana duban ta a yan take ninke mata kaya. Cikin siririyar muryarta ta jefo mata tambaya. Da Allah in tambaye ki mana. Ma'aikaciyar ta juyo tana duban ta. Ina jinki madam. Wani yayan nawa ko da ya kani yana ina yanzu? Ta ɗan yi dariya. Yana nan madam, ai ba zai iya tafiya ya barki ba. Ba zai tafi ya barki a wannan halin ba. A masallaci ya kwana, yanzu haka ya sanya a wanke mishi motarsa. Da alama da yau za ku wuce, da likita ce zai iya sallama ku yau. Baby ta da kanta, ita kam ta abu ta bar wurin nan, dan ma dai babu laifi suna kula da tsaftar asibitin nasu. Tana kallon ma'aikaciyar ta kare mata dressing a hannunta tare da yi mata allura, sannan ta fice bayan ta gargaɗe ta akan ta sha magungunanta. Ta haɗa shayin kaɗan tana tunanin ko Haris ya karya? Ta daure ta yi kalaci cikin raba tsakanin ɗaya da biyu. Daidai lokacin da take ɓalla bakunanta za ta sha, ya shigo da sallama, likita yana biye da shi. Duk iyakar ƙoƙarinta na ganin sun haɗa idanu bai yadda ba. Gashi sai faman ɗaura fuska yake yi, hakan ya ƙara sanya mata da jiki. Sannu ko ya jikin? Ta mai da dubanta ga likita wanda ba shine ya duba ta da farko ba. Da ƙyar ta iya amsa mishi da alhamdulillah. Ya auna ta kafin ya duba takardunta sannan ya ƙara duba ta. Akwai inda yake miki ciwo ne? Girgiza mishi kai kawai ta yi domin a zahiri hankalinta yana ga Haris da ke danne a waya. Bar san dalilin da ya janyo mata ba, bata gajiya da dubansa. Haka kawai ya zame mata tamkar wani farin wata. Wani irin kyau ne da kwarjini Allah ya masa. Zancen likita ya katse tunaninta inda ya dubi Haris. Alhamdulillah, za mu iya bada sallama yanzu. Jikinta ya yi sauƙi sosai, sai dai ta kula da shan magungunanta. Haka nan kada ta takura wannan hannun nata da ayyuka. Ok. Daga haka suka fice tare da doctor ɗin. Kafin ta wani yunƙuri wayar da ta soma ƙara, ta duba kebi ne. Ɗauka ta tana mai karawa a kunninta, bata ce da shi uffan ba. Hello? Hello baby na, kina ji na? Dan Allah ki yi magana kafin na fita daga cikin hayyacina. Na'am, ina sauraron ka. Ta kasa ƙarasa maganar sakamakon shigowar Haris. Ya dube ta dube shi kafin ya ɗauke kai, ganin ta yanayinta kamar mara gaskiya. Akwatinta kawai ta ga ya buɗe zip ɗinsa ya ɗauki wannan kuɗaɗen da ya bata ya sanya mata a ciki, sannan ya ɗauki da dumarsa ya gaba tare da akwatin. Sai ta jiranta ya yi sanyi. Halo, me yake cewa ne? Sai sannan ta tuno ashe fa waya take yi. Luke Kabir, yanzu ba da lokacin magana. Zan neme ka. Ta kashe wayar gaba ɗayanta. Tana shirin miƙewa ya dawo, ledojin magungunanta ya ɗauka sannan ya ajiye mata slippers da ke hannunsa sabo fil. Har ya kai ƙofa ya yi magana tamkar baya so. Kina iya tasowa. Daga haka ya ficewarsa, ta miƙe ta sanya slippers ɗin tana murmushi. Komai na Haris burge ta yake, ta ranar ta so maganin shi. Da azama ta bi bayansa saboda gudun kada ya ɓace mata. A harabar asibitin ta hango shi yana ƙoƙarin miƙa wani kuɗi, da alama dai shine wanda ya mishi wankin mota. Kallonta da yayi ne ya sanya ta soma tafiya nan tata mai kama da yanga ta nufe shi bayan ta ɗauke idanuwanta da kansa. Zagayawa ya shiga mota, ita ma ta zagaya ta shiga gidan gaba. Rabasa ya fita daga asibitin. Kasa daurewa ta ta aro juriya ta yafa tare tattara dukkan nutsuwarta. Barka da asuba Haris. Barka, ya jikin? Ya faɗa tamkar dole aka yi masa. Alhamdulillah, na samu sauƙi sosai.
Bai ce ufan ba, kai tsaye police station ɗin ya nufa. A nan baby ta ga motar ta ajiye. "Ina zuwa." Ya fice bayan ya gaya mata haka. Magana ta ga suna yi da wani sanye da kayan 'yan sanda a jikinsa, kafin ya fito da kuɗi ya bashi. Sai kuma ta ga ya zaro waya, Haris yana magana, mutumin yana kwafa, hakan ya fahimtar da ita cewa lamba aka bashi. Ta yi tsayi tana dubansa, ta tsani yawan kallo, ba ta yi haka nan, ba ta son a yi mata. Amma menene da Haris wanda yake ɗaukar hankalinta har take kallonsa? Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.